Rahotannin wayar da kan al'umma kan ba da tazarar haihuwa da gungun 'yan jarida na shirin TCI a Borno ya tattauna yadda za a daɗa matsa ƙaimi don samun ƙarin nasara. Ko mece ce mahangar addinai kan ba da tazarar haihuwa? Tambayar kenan da na yi wa Sheikh Baba Gwani Abdu da kuma Rabaran Faliwa Jauba.
Shari'a ya yarda musamman a yi tazarar haihuwa don nema wa uwar da ɗan lafiya. Wannan yana da muhimmanci sosai. Shi yasa muke yawan gaya wa mutane yawan mace-mace da ake na wajen haihuwa, iyayenmu mata da suke ta yawan mutuwa, yawanci irin wannan wato haihuwa marasa wato tazara ɗin nan, wato da ake ce masa konika. Wannan yakan kawo rashin lafiya wa ita uwar da shi ɗan ko 'yar da za a haifa.
Tazaran haifuwa abu ne mai kyau wanda zai ba dama ma mata da suke cikin shekaru na haifuwa.
Gwamnatoci da ƙungiyoyi masu zaman kansu sun daɗe suna taka rawar a zo a gani wajen tallafawa shirin ba da tazarar haihuwa da kuma ba da rigakafi ga yara ƙanana da kuma iyaye mata. Sai dai har yanzu akwai sauran ƙalubale da ba za a rasa ba, a cewar wannan jami'a da ta fito daga hukumar lafiya matakin farko a jihar Borno.
Sunana Hajiya Habiba Sa'idu. Wannan zai iya inganta lafiyan uwa, sannan kuma zai inganta lafiyan ɗa da ta haifa, domin tazaran ba wai don mace ta daina haifuwa ba ne, a'a, ko a ɗan ba su lokaci yaro ya huta ya girma, sannan ita ma ta samu lafiyan kanta, sannan kuma sai a ci gaba.
Yayin taron dai an tafka muhawara sosai kan irin yadda al'umma suka yi na'am da tsarin ba da tazarar haihuwa da kuma ɓangaren ƙalubale. Ko yaya lamarin ba da tazarar haihuwa ke gudana? Gidan talabijin na Quick Action ya leƙa asibitin Herwa da ke tsakiyar birnin Maiduguri, inda ya gane wa idanunsa yadda mata suka yi cincirindo domin ganin likita da kuma karɓar tazarar haihuwa. A cewar wasu jami'an kiwon lafiya, an samu ci gaba sosai kasancewar an dukufa ka'in da na'in wajen wayar da kan iyaye mata kan mahimmancin ba da tazarar haihuwa.
Tazarar haihuwa da alhamdulillah mun ci gaba, amma har yanzu muna neman a sake awareness.
Da dai abin ba gane ba, akwai ƙorafe-ƙorafe, amma yanzu sun zo sun fahimta, sun gane.
Na tambayi waɗannan iyaye mata da na tadda su a asibiti domin karɓar tazarar haihuwa, shin ko da amincewar mazajensu suke zuwa karɓar tazarar haihuwa?
Mai gidana ya amince da wannan abun saboda muna samun tallafi tsakanin yara, ba wani a kwance, wanda ya girma ya tafi da kafan shi, zaka kula da na bayanka.
Daɗin ban san amfanin shi ba. Ina kunika da na zo ni ba lokacin na zo awo, sai na ji ana ta faɗan abu ɗin, sai ya shiga kaina. Daɗin ban yadda da shi ba, amma yanzu gaskiya na yadda da shi sosai 100%.
Sannu a hankali dai jama'a na bayyana dalilansu daban-daban kan amincewa da karɓar tazarar haihuwa. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.